Amma dai ka ji kunya, abokina Alhaji Usman. Wallahi tallahi ka ji kunya. Zainab, kin burge ni iya burgewa. Kurkus haka nake buƙata dama ki faɗa.
To, laban masoya.
Buɗe masa ya gani. Ni ma in kwashi nawa ba shi kenan ba. In wata ya ƙare duk mu haɗu mu biya.
Dan kowa ya sani, kin ga buɗe kayan nan mu gani ma in kawo ne zan iya ɗauka.
Aha, ina san akwai kayayyaki da yawa da za a baka. Buɗe masa ya zaɓa.
Ka ɗinka wannan ka kawo mun mana, haba da Allah.
An gama ɗinkawa. An gama ɗinkawa.
Ka san suna jiran mu aiko?
Ai ni na gama ɗinki na, to sai dai da.
Salamu alaikum. Malam Ado.
Amu alaikum. Alamu ku.
An Malam Ado.
Eh, na gajiya.
Lafiya lau, ya kasuwa?
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Ni dai barka na gama biyan ka bashi.
Ai ke ba ni da matsala da ke wurin bashi. Wallahi ba ni da matsala da ke wallahi.
Malam Ado, na ga shagon a bushe ne. Babu kaya.
Kwastomomin na gurin ne suka zo kin yaya buhu suke yi. Amma kina buƙatar takalman ne?
Sai ma malam.
To kin ga.
Wannan sabon samfur ne. An gama shi kawai, rostin kawai za a yi masa. Rostin kawai za a yi masa, ya yi kyau, ya fita sosai.
Yanzu kala nawa zan iya samu?
Kina buƙatar su da yawa ne?
Dai zan samu.
Da yake za mu iya yin aikin dare. Kafin nan zuwa gobe da safe za ki iya samun 50. Ko irin wannan na mazan kuma da kike yawan yin irin su. In Allah da raketi ne yana haɗa wannan, yana ɗinkawa. In Allah da kafin yamma ma za ki samu 30.
To, ba matsala. Kana da na gaji. Kaga kayan nan kuma nauyi suke ga rana ba zan samu.
Ko zama za ki huta ne?
A wallahi ka samu matsala, bari in je
A kawo miki ruwa mai sanyi.
Godiya nake, Malam Ado.
Hajiya, ai ba ni da matsala da ke wurin bashi.
To, na gode, Malam Ado, bari in wuce gida.
Amma dan Allah ki gaya mata fa da akwai bashi na na takalmi uku bata kawo min ba har yanzu. Da Allah ki gaya mata ta kawo min kuɗi na. Da Allah, da Allah.
Babu matsala, Malam Ado, za ta zo
ta kawo min kuɗi na. To, a sauka lafiya. Ai kuma ɗan ɗinkin da za ka yi, hai, hai, hai. Har yanzu baka gama ba?
Na gama, ranka ya daɗe. Ai ni kai kaɗai nake jira.
Hello, Zainab Gali? Yaya? To, wallahi kin ga kuma yanzu yanzu na tashi daga aiki, ƙoƙari na wai da in samu in je gida ne wanka. To, ba ki bari mana ko da sai an jima ko? Ko kuma ba za ki bari gobe mu haɗu mana. To, shikenan. Ina ne ma gidan naku? Kai, me yasa kike son zama a wannan wajen? Kin san wannan area da ba ta da kyau. Area ce mara kyau wanda bai kamata a ce kuna zaune a wannan wajen ba. To, ga nan zuwa. Ga nan zan zo. Shikenan. Mutum wai ya je ya zauna a cikin irin wannan area, ghetto area. Haba. Nan wajen waje ne na 'yan iska. Bari in je in gani menene.
Zainab. Zainab. Ya mutumin da ya kira ni kuma zai zo ya ci gaba ya kama bacci haka kai tsaye? Zainab, na zo. Zainab, ga na shigo. Zainab. Zainab. A'a. Zainab. Zainab. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallahi wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Subhanallahi.
Wai yanzu shikenan a dinga kashe ɗan adam a rayuwa ya zama wai kamar ana yanka kaza.
Sa.
Eh? A Malam Ado, dalilin da yasa na zo da kai nan wajen, na gaya maka akwai 'yan tambayoyi da zan maka ne. Ina tabbatar da dai kana da masaniya game da mutuwar Zainab Gali, domin na ga kuna da maƙwabtaka da ita, kila za ka ɗan san wani abu game da al'amarin, haka ne?
Ya abin da na sani da Zainab, wallahi mutum mai kirki ce matan nan. Ba za ka taɓa jin kanta da kowa a unguwan nan ba. Mutum mai kirki ce sosai, kuma ga ta da riƙon addini. Ba ruwanta da kowa, wallahi.
Shin yanzu yaushe rabon da ka ganta?
Bai fa ɗaya ba fa. Ka ganta ta shiga gida, kai mun sannu na ansa.
Yanzu to ba wani wanda kake zargi ko wani ko wata ko wanda suke takun saƙa ko wani abu makamancin saɓani a tsakaninsu?
Tabbas haka ne. Don a lokacin da akwai wani mutum da ya zo da mota nan. To, da yake kasan nan gidan Zainab ita kaɗai ce a gidan.
Okay.
Ina gani har muka gaisa da shi, na ce baka dai, ya shiga lungun da gudu. Ba a jima ba ya dawo da gudu. Na gan shi yana ta caccaje kansa a kiɗime, na gan shi a kiɗime yana ta caccaje kansa. Sai kuma ya ƙara komawa da gudu. Na dawowa sai ya buɗe motarsa, shine ya ci taya ya fita da gudu. Ni kuma ban yi ƙasa a gwiwa ba, inda na gan shi a wannan halin sai na ɗau biro da takarda, sai na ɗau lambar motarsa sai na aje.
Alhamdulillah. Watan Malam Ado, da a ce mutanen ƙasar nan tamu za su riƙa iya ba ma jami'an tsaro irin waɗannan gudunmawa da kuke bayarwa. Na farko da sun rage mana aiki, na biyu kuma da an rage ta'addanci. Na ji daɗin haɗuwa da kai. Yanzu shi wannan mutumi da kake zargi, idan ka gan shi za ka iya gane shi?
Duk inda na gan shi wallahi zan gane shi, ko a ina ne.
To alhamdulillah, na ji daɗi sosai. Akwai wani abu kuma, kaka ce na cika ka da surutu. A cikin mutanen da take mu'amala da su, shin wannan ka taɓa ganin shi? Ka san shi?
Tabbas shi ne wannan mutumin.
Wannan?
Tabbas shi na gani, wallahi shi na gani, zan iya rantsewa da Qur'ani shi ne.
That's very good. Na ji daɗi sosai, na ji daɗi sosai. Yanzu abin da nake so da kai, ka yi haƙuri. Ina son zan tafi da kai station domin wannan jawabin da ka bayar mu ɗauki jawabin, ba abin da zai faru da kai.
Ko ina za mu je, in dai akan Zainab ne, wallahi mu je, wallahi mu je.
A kai kofur, je ka kira min inspector.
Bara je shagon an gaya musu zan.
To shikenan, ba damuwa. Sunana Inspector Abias Ishak daga State CID. An gaya min cewa kai ne daraktan wannan ma'aikatar.
Gaskiya ne.
Ina so ka lura da wannan ID card ɗin da kyau.
Na san shi. Wannan ma'aikacinmu ne. Sunan shi Ali Sa'ad. Shi ne OC Transport na wannan ma'aikatar.
Kamar na faɗi a kar na faɗi, zance ne a ɓoye. Abinda kake yi fili ko kwasaye, ikon ramba wataran zai zama yaye. Mai haƙa mugunta in za ka yi kar da kamanta, kar kai tsauri watakila ka bi ta kanta. Abinda ka shuka tilas wataran ka girba, wanda ka kora wataran gaskiya ta yi halinta. Abinda kake so.
Hello Aliyu, muna gama magana da kai ka kashe wayarka. Wani wai shi Inspector Abias yana nan tare da director a cikin ofis yanzu haka, kuma neman ka ake ruwa a jallo. Amma ka san me za a yi? Mu gamu da kai a bypass kamar ƙarfe 9 na dare. Eh, zan zo maka da register SIM card kawai. Eh, to shikenan.
Gaskiya ba ta ɓoye ba, in ba da nufi ba idanu ba sa kore ba. In ba da nufi ba wa yake shirin yin barna? Mai gyara ba shi barna sai in ba gyara.